To, ‘yan uwana musulmi, a wannan darasi zan ba ku bayani a cikin zaɓen Uthman ibn Affan ya zama khalifa, shugaba na uku, Abubakar, Umar, sai Uthman ibn Affan. Ba shakka yana cikin waɗanda kullum suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da Abu Lu'lu'a ya soki Umar ibn Khattab da wuƙa a tsakanin kafaɗunsa, kuma Umar ya lura da cewa wannan ciwo shine ajalinsa, sai ya fara tunanin wanda zai zama shugaba maye gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato khalifa. Sai ya ce, idan na naɗa wa musulmi wani daga cikinsu, na yi abin da wanda ya fi ni ya yi. Idan kuma ban naɗa masu ba, na yi abin da wanda ya fi kowa ya yi. Masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai naɗa Abubakar shugaban sahabbai ba a wannan zamani, ko kuma bai gwada wata hanya ba, rashin fahimtar makasudin addini da sharaɗinsu ne. Gaskiya ba, ni ba na son taƙalidi. Ni ma zan tsaya gaban Allah in ba shi amsa dalili akan falalar da ya mani. Ina da tarihi. Ba shakka ba wanda zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana masa sahabbai ba cewa Abubakar Siddiq shine shugaba in ya bar duniya. Sai Umar ibn Khattab ya zaɓi sahabbai shidda da za su zaɓar wa al'ummar musulmi shugaba. Shidda, wutiri. Witiri, wai sai a ce wai sahabbai wasu sun yi kuskure. Shidda ya zaɓa, ba bakwai ba. Shidda, uku uku shine wutiri. Wutiri na da fuska biyu. Akwai 3, 5, 7, 9, 11, 13. Akwai 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Ina yin su wajen tasbihi. To, ‘yan uwana musulmi, mu tashi mu nemi ilimi. Waɗannan malaman wallahi ba inda su kai mu. Sun wulaƙanta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mai tu'un. Suka manzon Allah suke, suka sunna suke. Waɗanda ya zaɓa su ne Abdurrahman ibn Auf ɗan shekara 65, Sa'ad ibn Waqqasi ɗan shekara 53, Uthman ibn Affan ɗan shekara 64, Ali ibn Abi Talib ɗan shekara 47, Talha ibn Ubaidullah ɗan shekara 47, sai Zubair ibn Awwam ɗan shekara 40. Ya ce su zaɓi shugaba. Da suka fara zama, sai Zubairu da Talha suka janye. Ba a ba da dalilin wannan aiki nasu ba. Watakila sun yi haka ne a kan shekarunsu, su tabbata cewa ba su da ilimi. Yara ne 'yan shekara 47 da 40. Sa'ad ibn Waqqas da Ibn Auf suka ce ba su da sha'awa. Sai Ibn Auf ya ci gaba da neman shawarar sahabban. Dama Umar ibn Khattab ya ce masu su yi kwana uku. Allahu akbar. Uku wutiri kuma. Na huɗu su fito da shugaba. Ba wani a ce wai akwai wai rashin fahimtar addinin musulunci, mu dai jahilai ne kurum. Ba wanda ke jin tsoron tambayar Allah, me na maka, ina falalar da na maka, ka zo ka tsaye da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya damu da ita. A rana ta uku Sai ya bayyana wa majalisar shura zaɓen Usman ibn Affan mai shekara 64 a matsayin halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, mu diba mu ga yadda ake zaɓen Fafaroma. Ya suke yi, amma mu fa sai a sa kowa da kowa don saboda ba mu da mutunci. Sai kurin girman kai da son wulaƙanta wanda ya sani. Akwai wani labari mai wanda yake ya kamata ku sani tsakanin Abdullahi ibn Abbas, zance tsakaninsa da Umar ibn Khattab. Inda Umar ibn Khattab ya tambayi Abdullahi ibn Abbas. Ko inda Abdullahi ibn Abbas ya tambayi Umar ibn Khattab, menene zatonka game da Ali ibn Abi Talib? Yaro, sai Umar ya ce, yaro ne mai ban dariya da son raha. Ba shakka zai tsaida ku akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma menene zaka ce game da Uthman ibn Affan? Ba shakka zai tsaya akan kiwon mutane sosai har ta kai su halaka shi. Sai faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa, Usman, kada ka sake ka cire rigar halifanci idan 'yan iska jahilai sun zo sun ce ka ba su, ba a, kada ka saki. Kun gani, ba a tsallake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wanda ya sani, ba tsallakewa, ba a kawo wani ra'ayinka ko kai fahimtarka. Tilas ka faɗi abin da manzon Allah ya faɗi. Mi Umar ibn Khattab ya ce, ya faɗi abin da manzon Allah ya ce, za a kashe shi. Kai, Allah sauwaƙe. Ibn Abbas, menene za ka ce game da Talha? Sai ya ce, Talha yaro ne mai ji da kansa. Ba yadda manzon Allah zai bar mai ji da kansa ya shugabanci musulmai. Duk suwa kuke zaɓa, ba su jin shawarar kowa, sun fi kowa ba kunya, ba ilimi. Dama mai ilimi yana da kunya, mara ilimi na da kunya. Mai kunya shine mai ilimin addinin musulunci, ba ilimin boko ba. Kuma ilimin boko daban mun yi shi. Duk abin da aka ce game da mu, wallahi ba za a ɓata mu ba, don saboda mun san addinin musulunci, kuma mun tsaya akan shi muna aikatawa. Ba mun yi ne ba don saboda a san mu, ko kuma don saboda mu taimaka jahili ya zama shugaba. Me za ka ce game da Zubairu? Umar, Zubairu ba shi da cikakken aiki. Idan ya je kasuwar Baƙi, ana ba shi kyauta. Yaya za a ba shi shugabancin musulmai? Ba shi da aiki. Wanda ya ritaya, wanda ya ritaya an san a buɗe tsoliyar shi a gani me yayi lokacin da yake aiki ɗin. Sata me yayi? A'a, sai 'yan, me ake kiransu, 'yan jemage, 'yan cin lubiya. Su kuke so. Ba su yi komai ba. Sai girman kai da san a san su, su ne shugabanninku. Shin wai menene bai cikin addinin musulunci? Menene suna ta rage maku? Me za ka ce game da Ibn Waqqas? Umar ce yana da doro. Kila ba za a so shi ba. Abdurrahman fa, ba shakka namiji ne, amma yana da rauni, yana da dukiya. Yana da dukiya, ba wanda ya fi shi arziki a Madina.
Ba zai iya shugabanci ba. Sai Umar ya ce, wallahi Ibn Abbas, wannan muƙamin ba mai iya riƙa shi sai mutum tsayayye wanda ba zai matsa ma mutane ba, mai tausayi, mai hani, amma ba mai rowa ba. To in wannan musulmi, zan tsaya a nan game da shugabancin naɗa Usman Ibn Affan. Assalamu alaikum.